Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alƙali ya yi hukunci da gaskiya, in ya kuskure lada ɗaya, in ya daidai lada biyu. So muna kyautata zaton alƙalan nan Allah ya musu jagora su yi abin da ike daidai. In sun yi kuskure wannan kuma ajizanci ne, in sun yi daidai Allah diddi ya fi mu sani. Muna kyautata wa Allah zato cewa zai yi mana abin da ya san shi ne fa alheri, kuma na tabbata wannan shi ne addu'a da duk mutan Kano masu hankali suke yi. Zancen sai wane ko ba wane ba, sai su wane ko ba su wane ba, wannan duk soye-soyen zuciya ne na mutane da za ka hana su ba, da kuma tunanin wane shi ne zai biya buƙata kaza, wane ba shi ne zai ba, duk wannan ba shi ba ne. Muna roƙon Allah, kuma ina kyautata ina addu'a su ma daga Abban da Gawunan wannan ya zama shi ne addu'arsu. Inda alheri ka ban, in babu alheri ka kai ka juya min shi da abin da ya fi shi alheri. Samu da hani ba hujja ba ne na kai hukuncin alheri ne. Shi sa ma malamai suke cewa maimakon wannan fassarar ta qul Allahumma malikal mulk, cewa Allah yana ba da mulki ga wanda ya so, to wasu suna fassara wannan duk wanda aka ba mulki ana son sa ne. Shi sa wasu malamai suka fi preferring a ce Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama, da wanda yake so, da wanda baya so, da kafiri, da musulmi, da ja'iri, da fasiki, shi ya san dalilin kuma da ya ba su. So duk wannan sai dai ka tattara ka yi addu'a. So ni a ƙarshe ni addu'a ta duk ba zancen me alƙaliman ko su alƙalai ai suna yi ne da abin da aka kawo musu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alƙali ya yi hukunci da gaskiya, in ya kuskure lada ɗaya, in ya daidai lada biyu. So muna kyautata zaton alƙalan nan Allah ya musu jagora su yi abin da ike daidai. In sun yi kuskure wannan kuma ajizanci ne, in sun yi daidai Allah diddi ya fi mu sani. Shawara ta gare su, wanda duk ya samu ko ya rasa, to kar ya ɗauka wani ne ya yi masa ko wani ne ya hana shi. Yadda Allah haka ya so, kuma ya roƙi samun ko rashin ya zama alheri a gare shi da addininsa.